Kitabu siyam, littafin azumi. Yajibu siyamu Ramadan, wajibi ne a azumin Ramadan, li ru'yati hilal, in aka ga wata, min adalin, da gonin adili, au ikmali iddati Sha'ban, ko aka cika kidayan watan Sha'ban. Wa yasumu, za a azumin 30 yawman, kwana 30, malan ya zahar hilal Shawwal, in dai ba a ga watan Shawwal ba, qabala ikmali ha, kafin a cika 30 din. Wa idza ra'aw ahli baladin, idan ma'abota gari sun gani, lazima sa'ir biladi al muwafaqa. Ka gane? Li muwafaqa al muwafaqa ko haka ne, kai ku karanta min nan gurin.
Haka.
Yawwa. To lazima sa'ir biladi al muwafaqa, wato ya zama lazimi akan ma'abota ne sauran garin gaba ɗaya su yi muwafaka da wa'ancan mutanen da suka gani, da suka ga wannan wata. Wa ala sa'imin niyya qabla fajr, duk wanda zai azumi sai ya zama yana da niyyar azumin kafin alfajir ta me ta keto. Fasali yabtulu bil akali wa shurbi, azumi na rushewa aka ci abinci ko aka sha abin sha, wal jima'i, ko aka yi jima'i, wal qai'i amdan, ko aka yi amai da gangan. Wa yuharimul wisali, haramun ne mutum ya saki zarci, ya ƙi shan ruwa kawai ya wuce da azuminsa ba tare da ya sha ruwa ba. Kaga wa alaman afṭara amdan, duk mutumin da ya karya azuminsa da gangan, kafara, akwai kafara a kansa. Ka kafaratu zihar, kamar kafarar zihari, kamar kafara wanda ya ce da matarsa, ke in na sadu da ke kamar na sadu da mahaifiyata ce. To zai kafara. Kaga akwai tahriru raqaba, akwai siyamu shahrayn ne mutatabi'aini, aka rasa wannan, faman lam yajid fa idamu 60 ne miskina ne. Wai wa yundabu ta'jilu fitr, wato mustahabbi a gaggauta buɗe baki, wa ta'khiru sahur, kuma a jinkirta sahur. Fasalin ko yajibu ala man afṭara li uzr shar'i, yana zama wajibi akan wanda ya aji azumin sa, ya karya azumin sa saboda uzuri na shari'a, ai ya qadi, ya rama wannan azumin. Wal fitr lil musafir, shi matafi ya halarta ya aji azumin sa, wa nahwihi, da abin da ya kama da haka. To wannan ajiyar azumin da matafiyi zai yi, rukhsatan, ita kuma rangwame ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa, zai iya yi. Illa ay yakhsha talaf aw da'afu an al-qital, ka gane, fa azimatan. Amma idan ya ji tsoron zai iya samun lalaci ko rauni ga barin yin yaki, to wajibi ne ya aji azuminsa. Kuna fahimtar magana ta? Idan haka ne on normal abu ba matsala, to ita ruksa ce, an masa rangwame, zai iya aji azumin. Idan kuma yin azumi zai iya kawo masa ne ya rasa wani abu na jikinsa, ko kuma ya kawo masa rauni a kan yaki, to aji azumin kuma ya zama masa ne wajibi. Wa man mata wa alaihi sawm, duk mutumin da ya mutu akwai azumin da ake bin shi, sama an waliyuhu, waliyarsa zai masa wannan azumin, ko ba na bakance ba ne in yi shi. Wal kabir al ajiz, oho dattijo wanda ya gaza anil adai akan ya gabatar da azumi, wal qada, ya kuma yi ramuwa, ba zai iya ba gaba ɗaya, yukaffiru an kulli yawmin bi it'ami miskin, duk ranar duniya zai yi kafara ta hanyar ci da miskini. Babu so mu taɗauwi, babu da ke bana akan azumin nafila. Yustahabbu siyamu sittin min Shawwal, mustahabi ne kai azumin kwana 6 a cikin watan Shawwal, wa tis'u Zulhijja, da 7 ga watan Zulhijja, wa Muharram, da watan Muharram, wa Sha'aban, da watan Sha'aban, wal ithnain wal khamis, da azumin Litinin da Alhamis, wa ayyamul bid, da fararen kwanaki 13, 14, 15. Wa afdalu tadawwu'i, mafi fifikon azumin nafila, sawmu yawmin, kai azumin rana ɗaya, wa ifdari yawmin, ɗaya ranar kuma ka sha azumi, haka zaka rinka yi. Wa yukrahu sawmu dahari, makaruhi ne mutum ya azumi na har abada, shine azumin shekara guda a jere. Wa ifrad yawmul juma'a, da kuma ka keɓance ranar Juma'a, wa yawmus sabt, da kuma ranar Asabar ka keɓance ta da yin azumi. Wa yuharimu sawmul idaini, haramun ne kuma kai azumi a ranar ƙaramar sallah da babbar sallah. Wa ayyamut tashrik, da kwanukan tashrik, da su ma ayyamul idi ne. Me ayyamut tashrik? Shine ranar da ake jifa, an gane, ranar 11, 12, 13. Wannan su ne ayyamun me tashrik, kuma ba yin azumi a cikin su, domin an ce ayyamu akalin me wa shurb. To wa harimu sawmul idaini wa ayyamut tashrik. Wastiqbal Ramadan bi yawmin aw yawmaini, Ko a yi taron Ramadana azumin rana ko rana biyu. Kana ganin Ramadan ta kusa, ana ganin ko gobe ko jibi, ka ce bari ka fara azumi. Kai da duk bayan da aka buga dai ba za ka yarda mu baka cikin azumi ba, to shi ma baya halatta. Babul itikafi, babu da ke bayani kan itikafi. Yushru, yana zama mashru'i, shari'a ce. Wa yasuhu, kuma yana inganta, fi kulli waqtin, a kowane lokaci, fil masjid, cikin fil masajid, cikin masallatai. Kenan kowane lokaci zaka iya itikafi a masallaci. Wa huwa fi Ramadana akantu, amma a Ramadan ta fi ƙarfi, siyama fil ashr al awakhir minhu, musamman ma a goman ƙarshe na Ramadana sun fi ƙarfi mutum ya itikafi. Wa yustahabbu al ijtihad fil amal fiha, mustahabbi ne mutum ya yi ƙoƙari wajen yin aiki a cikinta. Wa qiyamul layalil qadr, kan nan mutum ya yi tsayuwan daren Lailatul Qadr a cikinta. Su ne menene? Wuturin goman mai ƙarshe. Wala yakhrujul mu'takifu, wanda yake itikafi ba zai fito daga cikin masallaci ba, illa li haja, sai in akwai buƙata. Kitabul Hajj.
Shawa.
Wa alaikum salam.
Wala malam, tana cewa azumi ranar ya mutu haramun ne ko?
Haka ya faɗa, haramun ne. Ai abin da yasa na kawo maka hadisi, ai maganarsa kenan. Kusan lokacin da malam ya kawo min littafin na ɗan yi masa ɗan magana, za ka iya tuna? Na ce littafin fa yana buƙatar dogon bayani, shi yasa tun farko da na ga kai da abin nan, saboda ya ɗan sauka akan yadda muka san malikiya mu sosai. Imamu Shaukani. Amma su a wurin su haramun ne yin azumin ayyamun tashrik, domin ayyamun tashrik ayyamul eid. Saboda akwai hadisi a kansa da yake cewa yawmu akalin, wayannan ayyamul akali ne wa shurb. Kuma ka san wayannan ayyamul tashrik din ana iya yanka a ciki, kuma za a iya sallar idi a cikin. Idan dalili ya sa ba a yi sallar idi ranar 10 ga wata ba, za a iya a 11. In aka samu matsala a 11 ba a iya ba, za a iya da nazari. An gani? To shi yasa sai suka haramta yin azumi a ciki shi. An ga Shaukani.